Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa, sunana Suyudi KK. A yan uwa, waɗansu application guda biyu, ko in ce launcher guda biyu zan bamu, ko in ce zan darasi a kansa. Launcher guda biyu suna da abun mamaki. Waɗannan launcher ɗin ma gaba ɗaya sunan su Magic. Magic, kamar yadda muka sani da Hausa, shine tsafi. To wannan zai baka dama, misali ka sa application ɗin, ko in ce ka sa launcher ɗin a wayarka. A mutane da yawa za ka ga akwai abubuwa da yawa wannan launcher ɗin suke yi. Wanda ya ga a wayarka zai mamakin yaya wayarka take wannan abu. To shi wannan launcher ɗin guda biyu zai baku dama za ku yi amfani da su ba tare da ka sha wahala ba, sannan kuma ba tare da wani ya shiga ma ya gane yadda wayarka take ba, sai kai kaɗai za ka amfani da su. Wannan launcher guda biyu ya kamata a ce ka mallake su. Saboda haka ku yi bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, kamar da kuka sani, da Allah ku mana subscribing. Duk wanda ya shiga YouTube channel ɗin, buɗe bidiyon, kana ganin an rubuta subscribe, zaka taɓa mana ita domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma ka share din bidiyon zuwa ga abokananka WhatsApp, Facebook, Instagram ko Twitter ko WhatsApp. Na gode. Da farko, kamar da kuka sani, shine za a je muku link ɗin wajen description da wajen comment, amma kuma ba zan shiga Play Store ba. Dalilin da yasa ba zan shiga Play Store ba, da yawa za ga na shiga Play Store, wata wayar ta shiga ta ga application din, amma kuma wannan Play Store ɗin bai, ko in ce wannan wayar ba ta yi amfani da wannan application ɗin ba saboda Play Store ɗin. Ko kuma za ga ka shiga ma ka yi searching ɗin ko ka rubuta sa, ka rubuta wani irin application ne. Za a je muku link ɗin, zan ƙirƙiri link gaba ɗayan ajiye muku shi zuwa dukkan wanda yake so ya amfani da shi, ya je wajen nan ya taɓa link ɗin, sannan ya download na application ɗin. Saboda haka wajen description da wajen comment ya danganta da wani irin YouTube kake amfani. Ana buɗe bidiyon zaka iya nemo wajen comment, sannan kuma ka nemo wajen description, za ga na ce ga link na farko, sannan ga link na biyu. Da farko, launcher ta farko shine zai ba ta baka dama ka amfani ko ka mayar da wayar ka wata kala daban, za ka ganta tamkar tsafi, kamar yadda nace muku magic kenan. To wannan launcher ɗin tana da matuƙar amfani, ga yadda aikin ta yake.
Application na farko wanda mu fara yin bayani shi na bayani akan Gravity Launcher ɗin nan. Wannan application, ko in ce wannan launcher ɗin, za ta baka dama ka canja dukkanin yanayin wayarka. Kazalika dukkan wanda ya ga wayar taka zai iya mamaki ta kake amfani da wannan wayar taka. To da farko za mu fara taɓa shi, mu ɗora shi akan wallpaper ɗin, ko in ce mu ɗora shi a matsayin launcher ɗin wayar tamu. To za mu taɓa shi ne Gravity Launcher. Bayan ka taɓa shi ne zai baka dama, zai hau kan wayar taka gaba ɗaya. Bayan nan zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga set home app ɗin nan. To sai ka taɓa. Kana taɓawa a nan sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, za ga a wannan rubutun, za ga home app, rubutu na uku. To sai ka taɓa. Bayan ka taɓa a nan, za ga asalin wallpaper, ko in ce asalin launcher ɗin da take wayar taka, sannan kuma da wannan application ɗin wanda ka ɗauko shine Gravity Launcher. To a nan sai ka taɓa Gravity Launcher ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka koma baya. Ko ina ka iya taɓa, ka iya koma baya, sannan kuma za ka iya minimizing ɗin pejin. To a nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, kamar yadda kuke gani, sai ka jira shi wannan application ɗin wanda ka ɗora yanzu zai hau kan wayar taka. Kamar yadda kuke gani, shikenan, mun riga mun ɗora wannan launcher ɗin. Ita amfanin wannan launcher ɗin shine za ta baka dama ka canja yanayin wayar taka. Da farko da idan kana so gano menu ɗinka, bi ma'ana dukkan wani application wanda ka install a cikin wayar taka, shine zaka taɓa screen ɗin wayar sai ka ja shi sama. Kana jin shi sama, shine zaka ga dukkan wani application wanda ka install a wayar taka. A nan zaka iya taɓawa ka shiga duk kowane irin application. Sannan ita wannan launcher ɗin mai suna Gravity Launcher, abin mamakin da take da shi shine a nan za ga wajen menu. To da zarar ka taɓa wajen, za ga dukkan wani application wanda ka install a cikin wayar taka ya sauko wajen. Misali, za ga alamar menu a tsakiyar nan. A gefe za ga message, kamar yadda kuke gani a wannan wayar, a gefe za ga message, sannan a ɗayan gefen za ga Chrome, a tsakiya za ga wata alama kamar ta menu. To da zarar ka taɓa, dukkan wani application da ka install a wayar taka shi na ga yana saukowa gaba ɗaya haɗa nan. Sannan za ka iya yawo da shi akan screen ɗin naka. Duk inda ga dama ka iya yawo da shi, kamar da kuke gani. Za ka yi ta yawo da shi. To da zarar wani abokin ka ya ga wannan wayar taka yana yin wannan abun, shine zai ta mamaki ta ya ka ɗauko wannan application ɗin, ko kuma ta ya wayar ka take irin wannan abun. Da irin waɗannan abubuwan su suke bambanta ka da wanda suke bibiyar YouTube channel ɗinmu. Wanda ya gani zai mamaki. Sannan kuma kamar da kuke gani, ko ya kake yawo da wannan abun, za ga kowane application da yake a wayar taka yana ta yawo. Sannan da zarar ka taɓa shi, wannan application ɗin zai buɗe ma. Kowane application ka taɓa a nan, a yanayin da yake yawon nan, Zai buɗe ma. Misali, bari mu taɓa MX Player. Da zarar ka taɓa kowane application, kana taɓa zai buɗe ma kamar yadda kuke gani. Kowane application da zarar ka taɓa shi, wannan application zai buɗe ma. To, wannan launcher tana da matuƙar abin mamaki. Duk wanda ya gani zai mamakin ta yaya kowane application da ka ɗauko a wayarka, ko in ce wani kowane application da ka install, yake irin wannan abun.
Launcher ta biyu shine za ta baka dama ka seta wayar ka ta koma dark mode, sannan kuma ka amfani da shi. Dukkan wanda ya ga wayar zai mamakin ta yaya kake amfani da wannan launcher din, ga yanda aikin ta yake.
Application na biyu shine mai suna Magic Float ɗin nan. To, shi wannan application zai baka dama canja ma dukkanin wani yanayin wayarka wanda kai kanka idan kana amfani da wayarka zaka ji kamar tamkar kada ka daina. So misali, bayan ka ɗauko wannan application ɗin, duka zan ajiye muku link ɗin sa wajen description da wajen comment. To, da zarar ka ɗauko shi, sai ka taɓa, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, shi haka shine yadda farkon application ɗin yake. Shi wannan application ɗin zai canja ma gaba ɗaya yanayin wayarka, sannan ka iya saita shi ka amfani da shi yadda ka ga dama. Da farko, duk inda ka taɓa screen ɗin wayarka za ga yana yin wata kala daban. Duk inda ka taɓa kai touching kenan, kamar yadda kuke gani, duk inda ka taɓa wayar taka za ga yana yin wata kalar wuta. To, shi ma wannan wutar za ka iya canja shi. Haka zalika, idan kana so ka canja wani abu akan launcher ɗin, ko in ce wallpaper ɗin, a ƙasa a gefen hannun daman ka a ƙasa ga waɗansu layi layi guda uku, sai ka taɓa wajen. Kana taɓa a nan zai nuno ma. To, misali, idan kana so ka ƙara seta wani abin da ake so ka seta, bayan ya nuno ma nan za ga setting, to sai ka taɓa setting ɗin. Kana taɓa setting again zai ƙara nuno ma nan. To, za ga "I accept", rubutu na ƙarshe hannun daman ka kenan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa shine zai baka dama ka ɗora dukkan wata wallpaper daga dama. Idan kana so ka canja, da zarar ka taɓa wayar taka ya canja wuta ko wani abu, nan za ka taɓa. Duk wanda ka taɓa zai tambaye ka, "Are you sure you want to load Dimension of Depth ɗin nan?" Zai faɗa ma sunan wannan wallpaper ɗin, ko in ce wannan launcher ɗin wanda aka ɗora. To, sai ka taɓa yes. To, kana taɓa shikenan, ka riga ka ɗora wannan alamar wuta ko kuma alamar wadda ka gani a nan. Amma da zarar ka ga wani rubutu a ƙasan abun, to shi wannan dole sai ka je ka ɗauko pro version, premium version kenan. Duk wanda gani ba rubutu a jikin wannan abun, zaka iya zaɓa. Kana taɓa kuma zai hau kan wayar taka. Haka zalika za ga ɓangaren animal, shi ma nan in ka taɓa a nan, shi ma nan zaka saita ka ɗora hoton kowace irin dabba da kake so ka yi amfani da ita. Ka taɓa yes, shikenan, ka riga ka ɗora wannan abun kamar da kuke gani. Da zarar ka taɓa ma zaka iya gwadawa, ka taɓa screen ɗin wayan naka, za ga yana yin kala. Kowane kala da ka taɓa a nan, ka taɓa yes, ka yi loading ɗinsa, to zaka iya taɓa screen ɗin wayar, za ga kalar da yake yi kamar da kuke gani a nan. So bayan ka zaɓi kalar da kake so wannan wallpaper ɗin ko launcher ɗin ta yi, a can sama ɓangaren hannun dama ka ga wata alama cancel, to sai ka taɓa alamar cancel ɗin. Kana taɓa alamar cancel kanin ka gama saita yanda wallpaper kake so ta kasance. Idan kana so ƙara ganin menu ɗin ko setting ɗin, zaka iya taɓa wannan layi layi guda uku da yake a ƙasa wanda muka taɓa ɗazu. Kazalika, idan ba nan kake so ka taɓa ba, a can sama ɓangaren hannun hagun ka zaka wata alamar setting, to sai ka taɓa. Kana taɓa, bayan ya dawo da kai nan, sai ka zo ƙasa. Kana zuwa ƙasa zaka "Apply setting to live wallpaper" ɗin nan, to sai ka taɓa. Kana taɓawa shine zai nuno ma nan. Again zai tambaye ka kan cewa kana so ka ɗora wannan abin da ka saita da kanka ya zama wallpaper ka. A nan kawai sai ka taɓa rubutun nan na uku, "Apply and set as live wallpaper", to sai ka taɓa. Kana taɓa shikenan, wannan wallpaper za ta kasance akan wayarka kowane lokaci. So bayan ya nuno ma nan, a can sama za ka "Set wallpaper" again, sai ƙara taɓawa. To, bayan ka taɓa ya nuno ma nan, da farko idan zai tambaye ka akan cewa kana so ka ɗora home screen ɗinka, misali iya kana amfani da wayar, da zarar ta shiga security wannan wallpaper za ta daina yi. Idan kuma kana so ka saita, ko da a ce misali ka sa security ko da baka sa ba, wannan wallpaper ko in ce wannan launcher ɗin za ta canza ma kalar wayar, to anan za ka taɓa inda kake so. So bayan ka zaɓa kamar yadda kuke gani, shikenan, ka ɗora wannan wallpaper wadda ka saita. To, idan kana so ka cancel, kamar yadda kuke gani a can sama za ga wata alama cancel, to sai ka taba, sai kai cancel din. Shikenan, ka riga ka saita wannan wallpaper a cikin wayar ka. Da zarar kana so ga menun ka, abin da zaka shine, ya danganta da wani irin fita kai. Misali in minimizing zaka yi, idan kuma back zaka yi, to sai kai back gaba daya. So misali zaka taba back, kamar yadda kuke gani na riga na taba back. Yanzu na hada wannan launcher din guda biyu, na hada da wancan Gravity din, sannan kuma da wannan Magic din. Gaba ɗaya na canja yanayin wanda wayar ta take. Da farko yanzu duk inda na taba za ga wannan abin yana yin wuta, saboda ni ne saita wannan abin, shi yasa za ga yana ta yawan yin wuta. So misali idan zan ga menu na kamar Da muku bayani akan Gravity shine zaka ja screen ɗin sama. Na jan screen ɗin sama shine ga menu ɗinka. Kazalika idan misali kana so ka sauko da dukkan wani application yana yawo a screen ɗin wayarka, shine ka taɓa wajen menu ɗin nan. Kana taɓa zai sauko. Wanda kuke gani, na riga na haɗa wannan application guda biyu a cikin wayata.
Waɗannan application, ko in ce waɗannan launcher guda biyu, suna da matuƙar amfani. Ya kamata a ce ka mallake su, sannan kuma ka nuna abokanka akan cewa ga yadda kake amfani da wayarka. Sannan duk wanda ya anshi wayarka zai mamaki ta ya kake amfani da wayarka, ko kuma ya aka ka samu wannan launcher ɗin. To, waɗannan launcher ɗin suna da matuƙar amfani. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share.